Allah ya yi dare, gari ya waye. Idan kana raye ba za ka gaji da ganin cece kuce a duniya ba, da abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Kwanan nan ma an sake samun wasu cece kuce wanda aka yi tsakanin bayyanan wani bidiyo na Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami a yayin da suke zantawa, ko kuma yayin da wata 'yar fim wanda ake kiranta Saratu Gidado ta wato ainihin wallafa a shafinta, a inda suke maganan tatin tatin, ma'ana wani shiri nasu ko kuma wani wato ainihin taro da suke mai suna tatin tatin. Ana zargin cewa an ga ministan sadarwar ne a filin jirgin sama a inda ya zo shiga jirgi, nan suka haɗu da Surararara da kuma Saratu Gidado, wanda a ƙarshe za ku ga wannan bidiyo a inda Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami yake wato ainihin gaisawa da su. Wannan maganan ya jawo cece kuce tsakanin al'ummar musulmi. Shin me ya ja wannan cece kuce? Shin ko laifi ne Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya wato ainihin gaisa da wa'innan mutane, ko ba laifi ba ne? Shin bai da haƙƙi ko su ba su da haƙƙi su wato ainihin tattauna da shi ko kuma su gaisa da shi a matsayinsa na ministan sadarwa, ko kuma musulmi ɗan uwansu, ko kuma ɗan Najeriya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya? Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu baka da wannan bidiyo domin ganin idan ku, sannan mu tattauna ko kuma mu ji cece kucen da mutane ke yi da kuma mafitar da ya kamata mu ba ma junanmu. Shin ya dace a cece kuce a wannan ko bai dace ba? Bari mu da wannan bidiyo kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba domin ji muka nema idan ku ganin abin da ya faru.
Shi na mutane ne ga minista Malam Ali Pantami, alhamdulillah mun haɗa airport, Allah ya saka maka da alheri. Eh, ga mu a tatin tatin, ƙungiyar mu tatin tatin.
To bismillah.
Amin amin.
Eh, ni ma Ni ma na ciki.
Ga muna tare. Eh, tatin tatin tare da minista, eh. Yawa, ga mai shadda can ma. Tatin tatin.
Al'umma, wannan shine bidiyon Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami tare da wato ainihin shahararren 'yar wasa Hausa Saratu Gidado a yayin da suke gaggaisa da Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Ko shakka babu, idan muka duba faruwar wannan lamari, lalle ba abu ne wanda yake abin zargi ba, bisa yanayin yadda Dr. Isa Ali Ibrahim Pantamin minista ne na Najeriya, ma'ana ministan kowa da kowa, Kiristoci, Musulmai, kowa da kowa yana da haƙƙi a kansa a matsayinsa na jagora ƙasar. Sannan kasancewar mutane suna wani harka wanda yake abin zargi ne ba shi ke nuna cewa za a kyamace su baki ɗaya ba. Kuma hasali ma kusantar nasu shi zai iya bayuwa zuwa ga gaya musu abin da ya dace domin su gyara, ba nesa da su ɗin ba. Aksari kyamatar al'umma irin wa'annan yakan sanya wato al'umman cikin garari har su ɗebe tsammani daga rahamar Allah, amma nuna musu soyayya da nuna musu cewa kai nasu ne da kuma rashin nuna bambanci yakan taimaka wajen al'umma su fahimci gaskiya dandanan. Idan ba ya shige sun ba ko kuma ya wato ainihin gaisa da su batan da shi wucewa ya zo yi, ba wai ya zo yin wani abu ba ne, kamar yadda ita Saratu Gidadon ta bayyana a jikin bidiyon a inda ta rubuta cewa ga Dr. Isa Ali Pantami a airport. A nan ne suka haɗu. A ita Saratu Gidadon take cewa Dr. Isa Ali Ibrahim na kowa ne, na kowa da kowa ne, baya ma'ana baya kyamun mutane. To kaga wannan ke nuna cewa mu'amala mai kyau shi yake sa ka wato ainihin fahimtar da wani hanya da ya dace. Sannan a matsayin sana wato ainihin minista, wajibinsa ne kowa ya samu lokacinsa, kuma wajibinsa ne ya ba ma kowa hakkin da ya dace, muddin wannan hakkin bai saba ba addinin Islama ba. Sai dai abin cece kuce baya wato ainihin karewa a bakin 'yan Najeriya, bisa yanayin yadda da al'umma sun ga abin da yake da alaka da Dr. Isa Ali Pantami sai ga sun fara cece kuce a kai. Ma'ana batun cece kuce akan Dr. Isa Ali Pantami bai da wahala a bakin al'umma, ka ce shine kaɗai minista a doron ƙasar baki ɗaya. Mutane suna ganin cewa mutane sun tasa shi gaba ne bisa yanayinsa na malamin addinin Musulunci, saboda ba a taɓa samun wani malamin addinin Musulunci ya zama minista a Najeriya ba. Ko shin wannan dalili ne zai sa Dr. Isa Ali Pantami a ta sukansa ana cin mutuncinsa? A kwanan nan ma an sake samun wata tabara wanda yake da alaka da Isa Ali Pantamin, a inda aka bashi mukamin farfesa, a inda ƙungiyar jami'o'i suka rejectin din wato ainihin mukamin, a inda suke cewa ba su yadda da wato kasancewansa farfesa ba, don bai kai wannan matsayi ba. A inda suka ce sun soke wannan mukamin na farfesa, yanzu ya zama farfesa na bogi, a inda waɗanda suke da alaka da bashi wannan matsayi suka wato ainihin mika kotu, ma'ana suka kai kara kotu domin ganin an tabbatar da suke Isa Ali Pantami a matsayin wannan wato ainihin matsayi. Mutane suna zargin cewa yana da alaka da sokewan, yana da alaka da shi da ta Isa Ali Pantami Baya ba da cin hanci, a yayin da wasu suna nema ne a ba su cin hanci domin su rufe bakin su. Shi kuma Dr. Isa Ali Pantami mutum ne wanda yake da riko da addini da kuma tsoron Allah, yasa ba zai iya wato ainihin ba su wannan cin hancin ba domin tabbatar da shi din, wanda da a ce ya ɗauko ya ba su ba za su yi magana ba. Wannan dai kai yana daga cikin zarge-zargen da ake yi dangane da abin da ya shafi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. An yi ittifaki a ƙasar nan baki ɗaya ba mutumin da yake shan matsi da suka da musgunawa kuma bayan shugaban ƙasa sai ministansa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Bisa wato tun daga lokacin da aka bashi wani matsayi na minista, al'ummar musulmi suka ɗauko ido suka ɗaura masa. Kuma tun da aka yi minista a wannan sashe ta kafan sadarwa, ba a taɓa ministan da ya tsaya tsayin daka ya kama Najeriya ci gaba ta wannan kafa ba kamar shi. Ba ministan da yake tara ma al'umma kuɗi ko yake tara ma gwamnati kuɗi da wato ainihin aikinsa kamar Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Hasali ma kafin zuwan Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, in ka tambaye mutum ka ce masa wane ne ministan sadarwar kuma, baya iya ganewa ko ma waye. Hasalin ma yanzu idan da za a tambaye mutum ma bayan Isa Ali Pantamin wanne ne ya hau, wanne ne da yake kan kujeran, zaka sha wahala kafin ka gane wanda yake kan kujeran. To ko shakka babu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya a inda yake cewa dukkan ni'ima akwai hasada a kanta, ma'ana babu wata ni'ima da Allah zai maka face sai maka hasada akai. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, mutane da dama suna yawan kawo alhairansa, mutum ne mutumin kirki mai wanda yake da sakin fuska ga kowa ga kowa, sannan duk wanda ya rabu da shi zai ji daɗi. Ko shakka babu malami ne na addini kuma mai ƙoƙarin aiki da ilimin nasa. Yana daga cikin abubuwan da ya tsole makiya ido saboda yadda mutum yake da farin jini da mabiya ko ta ko ina, yayin da Allah ya ɗaukaka shi da ilimi da kuma fasaha, musamman fasaha ta wato ainihin zamani. Dr. Isa Ali Pantami ya samu wannan daraja ne bisa wato baiwa da Allah ya masa na ilimin Alkur'ani mai girma, wanda ba kowa zai iya samun wannan daraja ko kuma wannan wato ainihin garaɓasa kuma ya iya riko da malintansa yadda ya kamata ba. A hakan ma ana jinjina masa bisa yadda ya kawo tsarin rashin gaisa da mata a ma'aikatar tasa, wanda ba kowanne ba ne yake da alaka da addini zai iya jure haka. Dr. Isa Ali Pantami ya sa suka a wani lokuta, yana shan suka ta fuskan makiya wanda suke da alaka da addinin Kiristanci, saboda bisa yadda ya riko da addininsa bai zubar da mutuncinsa ba. Shine mutum na farko a Najeriya wanda a cikin mulkin demokuraɗiyya wanda ya haramta ma kansa wato ainihin gaisa da mata kuma ta zauna daram dam. Ko a wannan fagen mutane na nuna cewa ya kamata a jinjina ma wannan bawan Allah, kuma shine mutum na farko da ya amfani da hikima wajen ƙoƙarin hana shugaban ƙasa wajen gaisa da mata, a inda ya yi wasu dabaru a lokacin da shugaban ƙasa ke ƙoƙarin miƙa hannu don gaisa da wata mace. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya hana. Ko shakka babu hakan ya faru, mutane kuma sun shaida hakan, amma hakan bai zama abin yayatawa ba da ƙoƙarin kuma iya ba masa, sai ƙoƙarin gare inda ya kuskure da inda ya faɗi. Idan ba a manta ba, za mu ga cewa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, tunda Allah ya ɗora shi a matsayin minista, bai taɓa tsayar da karantarwa na al'ummar musulmi ba. A masallacin Annur da ke cikin Abuja, duk ranar Lahadi yana gabatar da karatu wanda ya suna wato Birrul Walidain, Parent Kindness, wanda ake kira da harshen Turanci. A daren Lahadi yana tare cikin talakawa domin karantar da su, a inda ya sha alwashin cewa ba matsayin da zai kai a duniya ya yadda Alkur'ani mai girma ko kuma yadda matsayin shi na almajiri. Ba kowanne zai iya samu wannan matsayi domin ya tsore cikin wannan matsayi ba. Ko shakka babu Dr. Isa Ali Pantami Allah ya jarabce shi, amma kafin hakan kowa ya sani mutum ne wanda Allah ya rufa masa asiri, kuma mutum ne wanda yake lecturing a wato ainihin wato can jami'ar Madina, a inda daga nan ne bayan lecturer da yake yana wato ainihin koyarwa a can, sannan gwamnatin Najeriya ta ɗauke shi a matsayin mai karantarwa, a matsayin aiki wato a minista a Najeriya. Ko shakka babu wannan yana daga cikin dalilan da yasa dole Dr. Isa Ali Pantami ya sha matsi. Wasu kuma suna zargin da Isa Ali Pantami ne da suna zargin nasa ne, suna matsa masa ne bisa yadda a da a baya ya yi ta koke-koke akan mambari yana sukan gwamnatin baya, a inda ya ta muwayagun addu'o'i ga wato ainihin jam'iyyar PDP, wanda a yanzu din baya yin hakan, wanda wasu mutanen suna ganin kayan baya yana yin kukan bai daina ba har yau, domin yana daga cikin ɗabi'an nasa, mana halittarsa ce, abu kaɗan yana iya sa shi kuka. Amma al'ummar musulmi gaba ɗaya sun wato ainihin ɗauko ido sun ɗora masa, musamman mutanen da wato ainihin ba sa son alherin mutum sai ina sharrin mutum yake. Wasu kuma suna cewa yanzu Dr. Isa Ali Pantami yana da wata damar da ba sai ya fito kan mambari ya caccaki gwamnati ba, saboda yana kusa da shugaban ƙasa. Wannan babu buƙata ya fito fili Ya bayyana haka. Allah Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu, ya kama da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya.